Na taho gare ki muradina, na ƙaraso gabanki abar ƙauna. Zan so a yau na ɗan miki baitina, zan buɗe sirrikan ƙalbina. Haƙiƙa zuciyata tana cikin ƙunci, rana zafi inuwa ƙuna, na rasa ina zan sa kaina. Idan na rasa ki hubbina, haƙiƙa na rasa farin cikin ruhina. Ruwan idanuwana sun ƙare saboda yawan zubar hawayena. So da amana gami da ƙauna da tausayin juna, tamkar ya guba suke inda babu ke cikin ruhina. Gani gare ki na taho da muradina, yau dai bara nake yi kan ƙauna. Ki tausaya ki amince da ni abar ƙauna. Da buƙata na zo gare ki da ɗan ƙoƙona, ki amince ki ceci 'yar ƙalbina. Da ƙauna na taho gare ki ba da soyayya ba. Tilo kike kin fi dubu zara a cikin mata. Haskenki ne ke ƙawata dukkan samaniya. Kyawun halittarki ne yake ƙawata dukkan duniya. Sarauniya kike kin kera sahu na su gimbiya. Ki yi min iso a fadarki koda daga bakin farfajiya. Haƙiƙa murmushinki yana narkar da zuciyana, ya ke muradina. Sautin muryarki yana kwantar da hankalina, ya ke abar ƙauna. Kallon cikin idanunki yana daidaita min yanayina, ya ke hubbina. Kasancewa tare da ke yana yaye dukkan ƙuncina, ya ke farin cikin ruhina. Sarauniyata, Abdul nake hadiminki a koyaushe. Ki ba da umarni gare ni sai aiki da cikawa. A fagen soyayyarki daidai ne a kira ni da sauna ko kuma wawa. A kan hidimarki ko na amince a ce da ni bawa. Cikin ɗawainiyarki fa har kullum ba ni ƙosawa. In dai da rai gare ni zuciya tana harbawa, ni hadiminki ne har sai na zama gawa. Abdul nake, ni majnunu Laila ne a fadarki.